Shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Siraji Shu'aibu Yahaya Jambul, ya bayyana cewa tun bayan da suka shelanta neman mai horarwar da ke da shaidar ƙwarewa ta hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka mai daraja ta ɗaya, wato CAF A Lasin, masu horarwa daban-daban suka nuna sha'awarsu tun daga cikin gida, amma da wasu daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka, amma daga wasu daga cikin masu horarwar da suka fito daga nahiyar da ba ta Afirka ba, amma ya lasafta wasu daga cikinsu.
Yanzu mun samu takarda ta kai guda 20 daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya sake bani mamaki kuma ya bani sha'awa da darajar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars take da shi. Mun samu a takarda daga Serbia, daga Holland, daga Argentina da kuma ƙasar Kenya Africa da South Africa. Sannan sauran wajen 18 duk mutane ne na gida da suke nuna sha'awarsu domin su zo su koya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Shugaban ya yi ƙarin haske kan batun 'yan wasan da ƙungiyar take shirin sallama da waɗanda take niyyar bari, har ma da waɗanda take so ta ɗauko, da batun 'yan wasan da suka bar ƙungiyar.
Ba labarin da muke samu a kaman a wulali Malam Babari ya yi mu ne muka ba da shi loan bisa nema da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers ta yi masa domin ya je buga Champions League na Afirka. Kuma muna kallon wannan ƙarin ilimi ne da ƙarin gogewa a abin da zai tafi. Sannan muna samun labarin cewa Inyema Unwaga, ɗaya daga cikin namba taranmu, shi ma ya bar mu ya koma gida domin ya buga wa ƙungiyarsa ta Rivers, wato Champions League. Wayannan mutum biyu su ne muke da cikakken labarin cewa sun bar wannan ƙungiya ta.
Amma babu wani batu game da Rabia?
A wancan labarin batun jita-jita ne, har yanzu bai zo kan tebur ɗina.
Dangane da batun nan kuwa na kuɗaɗen garaɓasar lashe gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasa Federation Aiteo Cup da ake raɗe raɗin cewa ƙungiyar ta Kano Pillars bata ba da kofi lokacin da aka buga wasan ƙarshe ba, shugaban ya musanta wannan batu, yana mai cewa tuni ma hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars wa'ancan kuɗaɗe.
A mun ba da kofin Aiteo da shi ma aka je aka buga wasa a Benin, kuma su mutanen NFF sun ba mu kuɗinmu amma da ɗungushe, domin sun ce suna bin mu tara kuma sun cire kuɗin tararsu. A halin da ake ciki kuɗi na cikin asusunmu, kuma muna neman gwamnati ta sahale mana domin mu soma biyan 'yan wa'yansu abubuwa da suka makale mana wuya kamar su match bonus da kuma shirye-shiryen kakar gasa ta
Daga nan Kano, Musbahu Bala ce ɗayan gurasa, labaran Standard Voice Television.